To billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kabiru Gombe ƙarya yake.
Shi asali jaki ba a musu da shi. Daga kaga fiskar jaki, ka san jaki ya amince shi jaki ne. Shi yasa yake da peace of mind, ba a rikici da shi.
Mafi yawan matsalar da mutane suke tsintar kansu da damuwa, su suke siya.
Mu faɗi magana, ku zage mu, kuma ku zo ku yi aiki da maganar mu. Ƙarya muke faɗa?
Ba ƙarya yake yi, maƙaryaci ne, maƙaryacin yaro ne.
Assalamu alaikum jama'a. Yau gani zan yi magana akan wasu abubuwa da suke faruwa. Do ni ba mutum ba ne da nake son yawan maganganu akan wasu abubuwa da suka shafe ni da kuma wanda bai shafe ni ba ma. Wannan dalili ne yasa zan yi magana, saboda maganan ya shafe ni, ya shafi 'yan uwana 'yan fim, ya shafi dangina da 'ya'yana da duk wani ɗan uwana ma. A kwanakin baya da suka wuce, akwai wasu videos da nake kallo haka a TikTok, nake ganin yadda wasu malamai waɗanda suke sanye da riga na addini, suke tsaye akan mumbari na addini, suke fitowa social media suna faɗin maganganu akan 'yan uwansu malamai, wanda nake ganin hakan kaman kuskure ne a nawa kallon, a nawa tunanin, a nawa fahimtar. To ana kallon su ne a matsayin malamai na addinin Musulunci, addinin da yake koyar da tarbiyya, addinin da yake koyar da ya kamata. Sai nake ganin kuma suna amfani da wannan rigar suna yin abin da duniya za ta rinka kallon addinin na Musulunci ta wani fuska na daban. Sai nake ganin hakan bai dace ba. A ciki akwai wani malami da na yarda da nagartarsa, na yarda da iliminsa na addini, wani mutumin Bauchi. Sai na je yana kiran wani malami da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi. Lallai wannan sunan bai min daɗi ba, yadda na ji malami yana kiran ɗan uwansa malami da Dr. Jaki. So abin bai min daɗi ba kwata-kwata, har nake cewa da ina da hali, da ina da dama, da zan ga wannan malamin, da zan mishi magana in ce bai kyauta ba. Bayan wannan, after some days still, sai na ga kuma wani, shi wannan mutumin da ake, wannan malamin da ake kiran shi Dr. Jaki, yana baje wasu malamai, malaman kuma na addini, manya-manyan malamai wanda na tabbata sun fi shi ilimi, sun fi shi nagarta, sun fi shi kusanci da Ubangiji ma. A cikin malaman da ya rinka bajewa akwai Sheikh Dr. Ali Pantami, akwai Shehu Dahiru Usman Bauchi da sauran manya-manyan malamai na Izala da na ɗarika da na Shi'a da sauran malamai waɗanda a fahimtar su ta zo ba daidai da shi ba. Shi wannan Dr. Jaki ɗin ya rinka wasu maganganu a kansu, ya rinka wasu maganganu a kansu. So daga nan sai na soma fahimtar dalilin da ya sa shi wancan malamin na Bauchi yake kiran shi da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, saboda irin maganganun da yake akan waɗannan malaman. Sai aka wayi gari kuma a cikin 'yan kwanakin nan, daga jiya zuwa shekaran jiya, sai nake ganin wasu videos ɗin shi yana magana akan masu sana'ar fim, wanda ni ina ɗaya daga cikin masu sana'ar fim ɗin nan. Ni fim sana'a ta ce, na yi ta a baya, ina yi a kan yanzu, zan ci gaba da yi har Mahadi ya bayyana, har lokacin da za a ɗauki numfashina in koma ga Allah. Ina alfahari da cewa ni ɗan fim ne. Ina alfahari da idan 'ya'yana sun taso, idan suna da ra'ayi su yi fim ɗin nan, ba matsala ba ce a gurina. Ina sa rai zan mutu in tafi gaban Ubangiji a matsayina na ɗan fim, insha Allah. Ba na nadama da wannan, ban taɓa nadama da kasancewa ta a matsayin ɗan fim ba, ko daidai da na rana ɗaya. Wannan malami yake cewa a 'yan fim babu mai addini, babu mai addini kaf, 'yan fim babu mai addini. To, duk da cewa babban mutum ne, dattijo ne, mu a tarbiyyar gidanmu ba.
Ba daidai ba ne ka fito ka zagi wani wanda ya girme ka, balantana wanda ya haife ka. To amma a ɗabi'a irin na shi wancan mutum da suke kiran shi Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, na ga bai raga wa kowa ba. Duk girman furfurarka, duk ƙanƙantanka a matsayin yaro, zai bi ta kanka ya zage ka, in ta kama ya maka ashar, ya maka ashar. Wanda wannan ba koyarwa bace ta musulunci, ba koyarwa bace ta addini. Ina ba shi shawara a matsayin shi wanda yake sanye da riga ta malanta, wannan abubuwan da yake kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kamata ya gyara, ya daina. Mu falillahi alhamdu, idan ya zage mu ba sabon abu ba ne a gurinmu, mun saba ɗaukan zagi fiye da wanda ya yi mana ma. Saboda haka shawara ne ya daina taɓa malamai da suka fi shi wajen neman suna. Kasan idan mutum yana neman suna, to komai yana iya yi. Idan mutum yana neman suna, shi yasa ake taɓa manya-manyan malamai da suka fi shi, suka fi shi ilimi, suka fi shi a gurin Allah ma. To sai ya baro kansu kuma ya lallaɓo jikinmu saboda duk dai yayi suna. To Dr. Jaki, ai Allah baka haƙuri. Kashe min bidiyo na.
Haka kawai mutum ya ƙulla kansa adawa da wani mutumin da bai tare mai gaba ba. Ka wayi gari kana jin haushin ɗan uwanka, ko baka son arzikinsa, ko baka son ɗaukakarsa, ta ina mutum zai zauna lafiya? Sa'an nan za ka samu daga cikin matsalolin da muke haifawa da kanmu, wai mutum ya ce shi ba a gaya mai kaza ba, komai sai an yi da shi, ba a sanar da ni kaza ba. To ta ina ka yi jiji rayuwarka ta kaman an baka ba za ka gama ba.
Yaro ne maƙaryaci, yaro ne wanda Allah ya jarrabu kansa da san duniya. Ƙarya yake yi.
To amma kuma ya ce shi duniya bata dame sa ba tun bayan rasuwar mahaifiyarsa.
Kaga, ƙarya yake. Duk abin da ka sani ane wa 'yan siyasa, na ba da kuɗi, na ba da kwangila, na ba da filaye, duka wa'annan malaman babu wanda ba a ba ba. Kuma da zaka fito ka ce wai lokacin mu za ka yi wa dabara. Duk abin da i faɗa akan Ahmed Bola Tinubu, billahi lazi ƙarya iki. Ai kaga da yake mai dabara ne, ya iya dabara, bai san ya kasa gane mutane sun gane maƙaryaci ba ne. Sai i minti 3 yana yaban Alhaji Atiku Abubakar, sai minti 20 yana yaban Ahmed Bola Tinubu.
Anya mai girma SSA, anya ba a ce wannan kawai irin ta siyasa ba.
Kaga Kaga da Kabiru Gombe da mai wasa da maciji a kasuwa duk tafiyarsu ɗaya. Duk tafiyarsu ɗaya.
To kamar ya?
Ga to ni a gabana.
Shi fa wa'azi yake yi, su kuma waɗancan suna wasa da maciji, suna sai da magani.
Kaga da wanda ike yi kuwa ike cewa ku zo ku karɓi maganin basir ko ɗan Kano ma ko shawara, da wa'azin da Kabiru Gombe ike yi duk tafiyarsu ɗaya.
Anya kuwa?
To ai bai taɓa ajiye littafi sukutun da guda ya tun daga farko ya fassara shi ba, i wata da watanni yana yin karatu. Aya ike fara janyowa ta minti.
To, wato sai a yi haƙuri da abin da zan ce. Abu na farko dai, daɗina da gobe saurin zuwa. Ko shakka babu, abin da shi wannan bawan Allahn duka yake faɗi akan Malam Kabiru Gombe alama ce da take nuna lalacewar ƙasa da lalacewar al'umma da kuma tsokano fushin Ubangiji, masifa ta biyo baya a cikin ƙasa. Domin malaman da Annabi ya kira cewa magada annabawa ne, abin nufi fa muddin ka tabbata kai malami ne, to kaman wani annabi ne kai da ka gaji annabi. Kaman a ce liman ya mutu, ga wanda ya gaje shi. Al'ulama'u warathatul anbiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma yake cewa faman akramahum faqad akrama Allahu wa rasuluhu. Wanda duk ya girmama su, Allah ya girmama, manzon Allah ya girmama. Wanda ya wulaƙanta su fa, Allah ya wulaƙanta, manzon Allah ya wulaƙanta. Kai ka san wannan baka buƙatar sai an gaya ma. Ka je yanzu fa kaji yau wai musu ma ake da malintan Malam Kabiru Gombe, wai bai taɓa ka littafi, wai wa'azin da yake aya yake jawowa sai wani ya ƙara samar. Kaga dai iya cikin malaman da ko tarihin Najeriya, ko da baka yarda da shi a aƙida ba, kana cikin malaman in ba irin ko irin su Malam Jafar zaka lissafa a hadda da zaman hadda, yanda ayoyin suka zauna a jawo ta a ambaci waccan aran ma a rikita shi. Ka san Kabiru Gombe, ko ka ce bai san ma'anarsu ba, ba za ka shakka akan haddar Kabiru Gombe ba. Amma ka ga yanzu an samu wani musu ma yake wai in Kabiru Gombe ja aya da shi da mai dai wasa da maciji da mai sai da maganin basir. To wannan kenan. Zan yi magana ne saboda kaka ce ina goyon bayan abin da malamin yayi, a wannan bawan Allah yayi, sai na fara gaya ma wannan dan ka tabbatar ne bara'a bana tare da shi. Amma me, Idan ɓera da sata, daddawa ma tana da wari. Shi ma malamai su zama masu kwaɗayi, malamai su zama masu san abin duniya, malamai su ringa neman masu mulki, su ringa zuwa inda suke. Shi ma yana jawo fishin Ubangiji ɗin, zubar da ƙimar annabta ne, tunda sun gaji annabi, annabawa da magabata na ƙwarai. Duk mulkin ka sai dai ka zo inda suke ka tsuguna, ba za su je su neme ka ba. Amma kaga kenan tunda ka gaji annabi, wato kai yanzu wani ƙaramin annabi ne. In ka tafi gurin mai mulki inda yake, ka je ka same shi, kai ma ka wulaƙantar da annabawa, ka wulaƙantar da Ubangijinka, kuma ka janyo fiyin Ubangiji. Don haka in ɓera da sata, daddawa tana da wari. Ba wani kame kame. Mu ƴan izala ne, amma ba ƙungiyar muke bautawa ba, sunnan muke kallo. Wannan ta ce gaskiyar magana. Ba dole ne malamin ɗariƙa zaka ce yayi kuskure ba. Wannan Tinubun fa, shi Kabiru Gombe zo yake taya ba babu tana sa ya biya wa mutum 100 kaza aikin haji, mutum kaza umara. Ai duk wanda ya zo ya faɗi wannan kuma ya ce ma wai suna nan suna duba wanda za su zo su ce a zaɓa, ba wai kuma sai dai su zo su maimaita. Ai an riga an gani. To amma in mu mun faɗi an ce a wannan rahin kunya ce ga malamai, wannan ƴan siyasar da bai san mutunci ba, ai ga san sun dira kan malaman su, ka je ka mai musu da amsa. Su me zaka ce a kansu?